Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Har da palms. To. Ni kyau palms ɗin nan. Na samu slippers ɗin yawo. No, like seriously, na samu na tafiya masallaci. Kai, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, har da hula? No, masoyiya, you have killed me. Kin ga da yake mace ce ke, kin samu hula da pink a jiki. Ba a raba ku da pink. Ga maroon. Oh, gaskiya na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Wannan links ne? Kaman ko kin sani. Wallahi ina da buƙatar links ɗin nan. Duk na batar da guda ɗaya ne.
Na san zuciyarka shi yasa.
Oh, to kin san abin da zan ce miki masoyiya. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da kika yi min, Allah ya kai mizani. Allah ya kai aikin nan kan mizaninki. Allah Ubangiji ya yi albarka. Wallahi na ji daɗi. Da zan iya buɗe zuciya na ki ga yadda na ji yau. Na yi imanin mala'iku suna nan suna taimaki albarka yau, su ma suna taimaki albarka. To Allah Ubangiji yadda kika yi min wannan ya maida miki dubunnansu masoyiya. I really, really, really appreciate wannan gift ɗin. Thank you.
Haka nake so na maka ji daɗi.
Wannan abin arziki da kika yi, Allah ya sa miki shi a mizanin ayyukanki.
Amin.
Na ji daɗi, na ji daɗi, daɗin da ba zan iya furta komai ba sai dai in ce Allah ya albarka.
Ba komai.
Allah. To yanzu abin da za a yi, barin tashi in je in watsa ruwa.
Ta.
Yawwa. Kin taɓa siya wa mijinki gift da ya ji daɗi haka? Kun ga dai yau masoyiya ta yi ƙoƙari ta yi min gift na fari, kuma wallahi al'azim na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Kai, ashe haka namiji yake jin daɗi idan matarsa ta siya masa kyauta, musamman gift na abubuwa da zai yi amfana da shi. Na ji wani irin daban yau, na ji wani irin refreshment daban, na jima ban ji irinsa ba. To ina ba ku shawara kuma, ku yi ƙoƙari ko da mijinki ba ya yi miki gift, ke ki ci gaba da yi masa. In Allah ya yarda wata rana da kansa zai ji ya cancanta da shi ma ya siya miki wani abun ya kawo miki. Ni ma ga shi yau masoyiya ta siya min kyauta, kuma na ji daɗi sosai, saboda abubuwan da nake buƙata ne. Duk da wani lokacin nakan wato buƙatun gida da buƙatun wasu 'yan uwa yakan sa ka manta kai da kanka wajen siya wa kanka irin waɗannan 'yan ƙananan abun, wanda idan mata ta siya shi ma miji zai ji daɗi. Saboda haka masoyiya, bari in shiga in watsa ruwa.
To shi kenan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Hello? Kana ji na Musa? Eh, ƙofofin guda biyar ne, eh, sai wanduna guda shida, sai kitchen drawer nan guda uku. Dan Allah, dan annabi ka fito da safe. Dan Allah gobe da safe ka fito da wuri dan Allah. Mutanen nan kar su zo kuma mu ne za su yi mana ciniki kuma a ce sai sun zo sun jira mu. Kai matsala ta da kai kenan. Ka fito shago wajajen ƙarfe 8. Sun ce Kaduna za su kai kayan. Kaga in kana zuwa ka kwashi kayan shi kenan sai ka ba su abin sun ya so ka koma ka je ka ci gaba da baccin ka zuwa 10 ka fito. Eh, da Allah, dan Allah, dan annabi ka yi haka. To na gode. Aha. Ta. Yawa masoyiya.
Masoyi, an dawo?
An dawo wallahi gida.
Ya hanya, ya gajiya?
Kai, alhamdulillah, gajiya fa akwai.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Ya kai?
Lafiya lau.
Kin tabbata? Ai sai wani murmushi, sai wani kin wani kyau abinki. Hai, masoyiya da leshi kike.
Duk kwalliyar taka ce ai.
Billahi lazi kwari a gidan nan yake gaba ɗayansa. Sai ya aka yi, har kin dawo daga aiki?
Na dawo ɗazu.
Allah, ko kin dawo da wuri. To yayi daidai. No, wallahi, like seriously, you look so beautiful today. Masha Allah.
Thank you. Thank you.
Dama akwai abin da nake son tambaye ki da Allah. Akwai glasses ɗina, ban san ko a gidan nan na jefar da shi ba.
Ya glass ɗin da ya karye kake nema yanzu. Ya fi karye.
A to a sha gidan nan na jefar kenan. Ai duk na bi na damu. Kin san ina son zan ba da shi za a je a dan liƙe shi. Tunda ba dan wani problem ba ne.
Liƙewa kuma?
Alwala fa na je yi.
Ya karye ba. A yar dai.
A to ai alwala na je yi na aje na zauna akan hannun ya dan karye, za a iya mai da shi ai.
Na gani, na gani.
Yawwa, to da Allah miƙo min shi, bari zan bayar sai a gyara min shi gobe. Kar in manta, bari in aje shi a nan.
Bari in ɗauko maka.
Yawwa, to ai na yi ma ji daɗi da a gida na manto shi. Da tuni hankali ya tashi. Sai na je na wannan zamani ana ta kaiwa yake ta kaya. To shikenan dai. A to wannan ba glasses ɗina ba ne masoyiya.
Sabo na sai maka.
Allah. Masoyiya, wannan fa designer ne. Dolce and Gabbana ne. Kuma nawa ya kai wannan?
Ba tsada, 28,000 na siye shi.
28,000. Kai masoyiya. To ban da abinki masoyiya, maimakon ki je ki samu wani abu important ki da kuɗin ki kya sayi glass ɗin 28,000. Nawa 16,000 ma ina ganin yayi tsada, ai da kin bari na liƙe abuna na ci gaba da amfani da wancan.
Yaya ka san ya kake a gurina kuwa? Kai fa aljanna ta ne.
Allah. Na ko ji daɗi. To abin da zan ce miki, Allah ya saka da alkhairi. Ah, bari in gwada wannan glass ɗin. Wai. A'a. Masoyiya. Ai lens ɗin na ga iri ɗaya da na ne wannan.
Eh mana, ka san mamsina tana amfani da irin su. Sai na kira ta ta gaya min a inda ta yi oda ɗin shi, sai ni ma nai. Sai na kai asibitin da aka maka wancan. Suka gyara shi. Aka saka maka frame ɗin wancan naka na da.
Masoyiya, wannan aikin daɗa mai da ni ɗan cabai.
Dama ai saurayi ne.
Wallahi kin mai da ni ɗan saurayi. To abin da zan ce miki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan abin da yake yi, ai ba sai kin wahal da kanki ba. Ai aljanna ta da kike cewa ƙwarai da gaske kin ma same ta.
To na gode.
Eh, ai aljannan ta ki daina bata kanki lokaci, tuni an yanka miki visa.
Na tafi kenan.
Ai yadda kike kyautata min yau. Tuni wataƙila an rajistar da ɗinki a yin aljanna yau ɗin nan. To Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. Na ji daɗi.
Na ji daɗi sosai fa ni ma. Na gode sosai masoyiya.
Yanzu me za ka ci, me za a kawo maka?
Ai ni yanzu babu abin da nake son ci. Kin gani na a ƙoshe nake.
A'a, na gama girki fa. Don Allah, me zan kawo maka?
To yanzu abin da za a yi, ki bari in aka kira sallar magariba. Idan na je na yi sallah sai in zo in ci abinci. Kin ga kafin sallar isha na tafi masallaci ne sallar isha yayi digesting, kin ga sai maganar bacci kuma.
To ko dai ruwa ne bari in kawo maka.
To eh, ina da buƙatar saka mun ruwa. Kai, na ji daɗi sosai wallahi. A a a a. So ya wannan ai kin mai da ni ɗan saurayi sharara Dolce and Gabbana. To designer ne. Hi, thank you. Thank you.
Yawwa, ya ga ruwa.
Yawwa. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ban ɗauko ma.
A ki bar shi. Bottle water ne zan iya sha. Bismillah. Na gode.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyiya, ana ta kiran ki a waya. Yawwa, abubuwa ya zama aiki ke.
Kamar okay, kamar zai ci. To, bari su faɗa maka.
Yawwa, kai. Kamar kin sani wallahi. Yadda ɗan adam yake. Kin san tafiya in ka je in ka fita baka ci abinci a gida ba ka riga ka maka mai kenan.
Ai,
Bismillah.
Yanzu ya ɗaurin auren za ka je. Ɗaurin auren za ka je.
Wallahi.
Ka tabbatar ɗaurin aure za ka je. Ni fa duk na damu da wannan kwalliyar da kai wallahi. Ka san fa me yasa na damu, ka yi kyau da yawa.
Masoyiya dai wannan bikin da kin sani, kin ga katin ɗaurin auren nan, kin ga katin dina, kin ga duk wani kati na ɗaurin auren nan, kuma mutumin nan har gidan ne ya kamun katin nan. Eh, to kin ga me wani abin tashin hankali a ciki saboda Allah in ba rigima ba.
Ka san fa haka mun kwanakin baya ka ce mun mitin za ka ce, daga mitin ka tafi zance. Ni fa yanzu ya ko masallaci ka ce mun ka tafi. Zan dai ji ne kawai.
Dan so ɗaya dai na ce zan tafi mitin, kin kama ni da laifin zance na je, shikenan kuma ba zai wuce ba.
Ok, to shikenan. Amma iya ɗaurin aure za ka je, banda kai amarya ko?
Kamar yaya? Ina cikin abokanansa na kusa-kusa fa, wadda a shedul ɗin watakila zan yi wa'annan abubuwa.
Amarya ya? Ai wallahi ba za ka je kai amarya ba. Me haɗin ka da 'yan matan amarya? Mijin ne fa abokinka. Ban san ko kai ango ba, amma wallahi ba za ka je kai amarya ba.
Dan Allah ki bar wasan.
Ka bari abokanansa wanda ba su da mata su kai, ko kuma wanda suke da mata ba su da kishi, amma dai kai dai ni dai ba zan bari ka je kai amarya ba. Don mun yi abin nan fa da kai amarya mu karɓi nambar wayar saurayi ko ya karɓi nambar mu. Duk an yi wannan abin fa ana 'yan mata.
Wallahi masoyiya rigima kenan da yawa. Tunda
Yaya Allah ba za ka je ba, za ka je dina ba za ka je kai amarya ba. Idan ka dage sai ka je dina, zan baka mamaki, za ka tsince ni a gurin dina. Zan shirya tsaf, ka san na san inda za a yi bikin nan, sannan ko kai amarya ka dace sai ka je sai ka ganna a gurin. Wallahi kar ka je, kar ka kai ƙarfe 6 baka da gidan nan ba. Sai zauna a gaban mota ka ɗauki ƙawayen amarya a baya.
Yanzu dan Allah dan Annabi me amfanin wannan rigima?
Ka je ɗaurin aure cikin mutunci. To wai mai alaƙanka da shi aboki ne fa. Ni yanzu ko ƙaninka ne aure ai ba za ka je wani ka ce wai za ka je kai amarya ba. Ka dai kai iyayen amarya ko ka kai ango. Me haɗin ka da wani kai ƴan matan amarya ko kunya baka ji ba. Ashe shi sa kai ɗagwas ɗagwas da kai za a je ɗiban ƴan mata. Kai mishi amarya.
Musa fa tare muka yi secondary school muka gama fa.
Ko waye shi? Ko ma waye shi? Na gaya maka ko waye shi? Duk ya kuke da shi.
In za ta fi kai amaryar in hankalinki zai kwanta sai miki waya in zo in biyo in ɗauke ki ki zauna a gaban motar sai mu je mu kai.
Yaya ba fa za ka je ba fa, da gaske nake maka, ko ina gaban motan ba za ka ba. Ban san kowace iska ta kalle ka. Matan yanzu da ayin wace suke neman mazajen aure suke.
Ko da yake ma sai in haƙura kawai su kai amaryar ni sai in je dina. Tunda
Yaya Allah ba za ka je ba, za ka je dina ba za ka je kai amarya ba. Idan ka dage sai ka je dina, zan baka mamaki, za ka tsince ni a gurin dina.
to ni dai na fita.
Yaya da gaske fa nake maka.
Na ce na ji masoyiya ni na shiga uku da wannan abin shi kenan yanzu mutum ba zai je kai amarya ko ya tafi ɗaurin aure.
Ba za ka je kai amarya ba, za ka je ɗaurin aure. Ai ka daina zuwa kai amarya sai dai kai.
To ba zan kai ɗaurin amma dai
Za ka dinga zuwa kai ango amma ba ka dinga zuwa kai amarya.
zan je dina tunda kin ga ba zan kai masa amarya ba.
Za ka je dina, oke ina da wani kwa aje za dai mu je dina.
Eh. To sai na dawo.
Wallahi sai dai mu je tare, in dai za ka je dina ka dawo ka ɗauke ni.
To
Zan baka kunya, za ka ganni a gurin. Kai ka san na san bikin nan, na san komai na bikin. Za ka tsince ni a gurin.
yanzu dai sai na dawo, na gode.
Ka wani ci kwalliya sai ka ce kai ne angon. Ni anya ma da alama ba zan kwashi duk sababbin kayan yayan ɓoye ba. Haushi nake ji in ya sa sabon kaya ya fita.
Sai a gyara. Zama na aure, zama na aure, zama na aure.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zama na aure, zama na aure, zama na aure.
Lala, ina mai motar nan?
Ya je ganin ango ne.
Okay. To dan Allah za ki yin haƙuri ki fito ki koma baya. Motar mijina ce. Eh, ina nufin motar mijina ce, ki fito ki koma baya.
Saboda motar mijinki ne shine ba za a shiga ba?
Zai zo ya same ni.
Ke kuma shi kika zo?
Me na ce maka dama? Ai na kama in je ka kai ƙarfe 5 sai ka gani na zo. Ai na faɗa maka, ka ɗauka da wasa nake yi. Ka zo ka zuba 'yan mata a cikin mota za ka yi su gidan amarya. Mu tafi tare.
Zan yi haka. Me? For crying out loud, me haka?
Wai so kake mu raba halin da kai a gurin nan? So kake mu raba halin da kai? Na fa ga maka zan zo, ka fa san zan zo.
Kuma na baya duk wacce ta san mata karɓi lambar wayar mijina ta goge. Ban da hankali kuma ban da haƙuri dan ba zan taɓa ɗauka. Ta.
Yanzu Umar ba za ki bar wannan magana.
A'a, announcement nake yi.
Ba za ki bar maganar nan ba. Kin zo. You should just keep quiet mu tafi inda za mu tafi.
Okay.
Ki kare mun wani magana. You should just keep quiet.
Na yi shiru waje.
Lala, ku yi haƙuri kin ji.
Kar ma su yi, ai ba na ce su shiga motar mijina ba. Mistake suka samu suka shiga motar da bai kamata su shiga ba. Wai ba kiɗa ne mutum kuke shi. Magana nake.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wannan wani irin masifa, wannan wani irin masifa ne.
Ya kai fa a matsayin masifa, ni ban san yaushe soyayya ta koma.
Dan me isa zaki fita ki bi ni har wajen biki?
Ya ba zan bi ka ba, ban gaya maka zan bi ka ba dama. Ai na gaya ma sai na bi ka.
Kin ga ina magana ki daina miyar min. Ki daina miyar min. Ya zaki bi ni wajen biki? A nan da muka gama na ce miki karke ta ki bi ni, karke ta ki bi ni.
Amma na gaya maka sai.
Maza nawa kika gani masu aure, waye kika gama ta shi ta bi shi wajen?
Ba sa son su sosai, ni kuma ina son ka sosai.
Aisha, wallahi ki ji tsoron Allah Aisha. Yanzu wannan shigar taki yayi kama da matar aure, ki duba mayafinki, wani ɗan ƙaramin mayafi da kika ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha kuma masoyi. Daga nuna soyayya sai zama ƙiya. Me ka kalma Aisha? Yau ma masoyiya?
Na bi masoyiya da gudu. Na bi shi da gudu masoyiya. A hakan zan riga ce miki masoyiya, kina bata mu da kina min abin da kika ga dama. Aisha zan riga kiran ki Aisha. Na daina cewa masoyiya.
Ban gaya maka ba, ban gaya maka sai na bi ka in je ka kai ƙarfe 6 ba. Wai wani irin kaya ma kake magana akai? Ba shi ƴan matan suke saka kuke gani suke burge ku ba, mu ma muna da irin su.
Idan ina magana ki daina mayar min da magana. Ki shiru ki saurare ni yanzu ki ji abin da zan faɗa miki. Wannan abin da kike yi ya ishe ni. Ba na son irin wannan abin. Wallahi al'azimu ba na so. Kar ki kare min haka. Duk misa zaki bi ni wajen biki, kalli irin kayan da kika sa. Da tarbiyyar ki da duk wani abin ki an ce in kula da shi. Duk misa zaki fita haka? Kin ga? Kin ga? Kar ki kure min haƙuri na. Kar ki kuskure ki kure min haƙuri na wallahi.
Wai kai ana nuna maka soyayya amma ba ka gani. Duk ba san ka ne yasa
Ki yi a gida mana. Ki a gida. Wannan shigar da kika yi sai Allah ya kona ni akan shi.
Masoyi. Ina son ka.
Allah ne ki rabu da maganar soyayya nan.
Kun san duk wannan abin da yake yi wasu fararen mata ya zuba a bayan mota, ban bar shi ya karɓi lambar wayarsa ba. Kar ku damu. Yanzu na ɗaura ɗamara, wallahi ba zan ƙara ɗaga wa yaya ƙafa ba. Duk inda ya shiga ban fatu ban fa, duk inda ya shiga sai na sa ƙafata. Kun san me na fuskanta? Ko ya kaɗan ba namiji chance ƙarami to zai gano wata ya ce yana so. Ni kuwa ba za a taɓa yin haka da ni ba. Bari in je in ba masoyi haƙuri. Kun ga ransa ya ɓaci yau ba Aisha ya kira ni. Ina jin ma ba ku taɓa ji ya ce min Aisha ba sai yau. Bari in je in lallaɓa shi.
Umar, ni fa bana son jin komai daga gare ki. Abubuwan nan da kike yi ya ishe ni. Saboda kawai kin ga ba ni miki faɗa, bana iya jure yi miki faɗa, shi yasa kike min irin wayannan abubuwan ko?
Duk abin da ne maka fa soyayya ce, me yasa idan kai ke rufe ba ka ganewa?
Kuma ki sa wani kaya ɗamammun kaya kina wucewa tsakanin maza a wannan gurin, kowa yana kallon ki, wani mutum ma daga gefe can muna faɗan nan ba ni yake kallo ba, kawai na fahimci bayan ki yake kallo. Kin mun adalci kenan?
Aka ce in sa hijabi, su ƴan matan hijabi suke saka kuke kallon su?
Su ya saki fita da wannan rigar a mammatse, duk mutanen guri suna sun kalle min ke tun daga gida kin fito har wajen wannan gurin a haka, ya ki san jare na.
Ya kai haƙuri, so ne rufan ido, ka yafe min mana dan Allah, ban san ka kwanta da damuwa dan Allah.
Ci gaba. Na dai gaya miki ni bana so ki daina yi min, bana so. Ki bar ganin da ina da haƙurin irin wani abu da ke bana so, yana ƙona min kina irin wani.
Amma shikenan idan mace saboda ta zama matan aure shikenan kai kuma sai
Ki yi a gidanki, ba wanda ya ce ki fita. Ni bana son ki kamun kabili da badi. Komai dai yana nan akan mahallinsa. Ƙaramin mayafi na wannan ne, kuma ni ba ma wannan babin da ya ban takaici. Ya za ki fita ki bi ni? Dan me yasa za ki fita ki bi ni?
Ka yi haƙuri, ka yafe min dan Allah. Ka san ina son ka, ka yi haƙuri dan Allah.
Naji.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hello? Ai soyayya ba ina gaya miki, kin ga yadda nake kuntata wa yayi da abin nan. Kullum sai na ɗauko latest one na ɗora. Ita da ba daina take ba, kullum sabo take yi, kuma sai na zaɓi zafafa wanda ta murguɗa da kyau. Sai na kuntata mai, wallahi ba zan taɓa bari ya huta ba. Ke? Ƴar TikTok ce fa. Ai zuwa nake in samo zafafa wanda ta yi karkaɗe karkaɗen da hujja, kin san a nan ta ƙware. Ya rasa ma zai aura wai sai ƴar TikTok. Kin ga da take karkaɗe karkaɗe yarinyar nan. Wallahi kuntata mai zan ta yi da wannan abin. Har sai yayi nadamar soyayya da ita. Wai ki sai ki dinga ɗaukar wata kina ɗora, to wace ce wannan ɗin? Ai ba mai auren ta sai shashasha. Na ce a sosai shashasha da kudu shashasha zai aure ta. Wallahi tallahi saboda kin taimake ni ke yanzu ma fa na fara. Ai soyayya ba ƙaramin taimako na kika yi ba. Ke latest nake sawa kullum sai na ɗauko ɗaya. Sannan kafin gobe ina da wanda zan saka, yanzu haka ma ina da wanda zan saka yau. Bari wallahi sai na ƙuntata masa daidai gwargwado. Wallahi sai yayi da dama ɗauko magana auren na 'yar TikTok. Ai yanzu aka fara wannan wasan, ki kwantar da hankali. Zan dinga baki update kullum. Ga biki ta mita. Bari bari yanzu aka fara. Tsaya tsaya zan kira ki, kamar kin gani kaɗai ce a gidan kuma kamar na ji ana. A'a. Je ka shigo.
Yanzu na sha ce miki ki daina barin ƙofan bayan nan.
Na ɗan yi mopping ɗin floor ɗin ne, so ina so ya sha iska. Shi yasa na bar shi a buɗe. Yana kana haɗa kaya. Ya magana nake maka, yana kana haɗa kaya.
Tafiya zan yi.
Tafiya kuma babu sallama babu shiri. Jiya fa baka ce zaka tafiya ba, sai yanzu kawai daga zuwa sai kuma ka ce zaka tafiya. Ina ka je? Ya ba kuma yanzu ka tsira haɗa kaya ka ce zaka tafiya babu dalili. Kuma kana ta fushi fushi fushi, me yake faruwa?
Duk maganar da kuka tattauna da Suwaiba a kunne na kika tattauna. Idan kin ɗauka ban ji ba, na ji komai. Na ji komai. Saboda haka kin kyauta daga ke har ita. Yanzu ku rasa abin da za ku riga yi da ke da Suwaiba sai cin dunduniya ta. Ko kika ɗauki hoton yarinya saboda ita kuma ta zo, ita ma za ta ƙara zuwa gidan nan, sai ne mata rashin mutunci ƙara zuwa gidana.
Kuma
Shi ne ta zo ta faɗa miki ƙarya da gaskiya na ji haushi. Bayan kawai sharri kuke son ku yi mata kawai.
Sharri fa ka ce yaya? Oke, wata na ɗauko tana rawa ba ita bace ba? Ai ba sharri aka yi mata ba. Ta yi rawa ka ji haushi, na ɗauki budurwarka na sa a wannan ka ji haushi, to kai haƙuri.
Bahaushe ya ce ƙazantar da ba gani ba tsafta. Dan me isa za ku yi haka? Ki riga yaɗa barna saboda kishi?
So nake ka gani, saboda na ga alama baka sani ba, akan kishi zan iya yin komai wallahi. So nake ka sani shi sa nisa, kuma da ka sani na ji daɗi, ai yayi amfani. Ƙara da ka sani.
To shikenan, kin yi abin da yake so ki yi. Ni kuma yanzu zan yi abin da nake so in yi. Zan yi yaji, zan bar gidan nan.
Na shiga uku, yaji kuma. Ni na taɓa jin namiji yana yaji?
Ƙwarai da gaske, in baki sani ba ki je ki bibi nafsi. Ni zan fita in bar miki gidan. Saboda haka zan je inda sai na ji hankali na ya kwanta zan dawo. Tunda ke ba za ki yi hankali ki gane abubuwan da ake nuna miki a rayuwa na yau da gobe ba. Kullum ke abin da ya miki daɗi kike yi. This has to stop.
Amma maza suna kishi yaji.
Saboda haka a laliban option da na yi sosai namiji zai iya fita in an ɓata mishi rai a gida ya tafi sai ya huce. Saboda haka yanzu da na yi ci gaba da zama da ganin ki ina ɓacin rai, gwara in tattara kayana in tafi.
Idan na tafi in je in samu gurin da zan samu na ji sanyi a raina. Duk ranar da na huce, in shekara 10 ne, in 20 ne, duk ranar da na huce kya ga na zan.
In dai akan wani budurwar taka ne ba zan baka haƙuri ba, kai ta tafiya.
Eh.
Wallahi ba zan baka haƙuri ba saboda wannan abin da kake ba abu ne mai ma'ana ba. Budurwarka ce ta yi abu na ɗora, to me laifi na? Waye ce ta yi?
Me yasa zaki je kina munafurta ta ke da kanwa?
To menene munafunci a ciki? Abin da ta yi ne aka ɗora fa, me munafunci to?
Munafurci ne.
Me muka yi wai na munafunci? Ya zaka dinga ce mana munafukai? Ai abin da muka yi gaskiya ne.
To ba kun gama ba? Kun yi naku? To wallahi nawa ne zai tafi. Zan je sai ranar da na ji na huce, in shekara 300 zan yi, wallahi sai ranar da na ji na huce zan dawo gare ki. Banda munafurci.
Wai menene na munafunci?
Za ta daina zuwa gidana ita ma ai soye ba. Ba aikin ta ba kenan ta zo, ni za ta zo ta bugi ciki na, ta zo ta faɗa miki abu saboda ku haɗu ku je ku yi munafurci tare.
Ba zo ba za mu yi waya, ai ba munafunci ba ne ba. Budurwarka tana TikTok, na ɗauka na ɗora, to menene laifi a ciki?
Allah ya ba da sa'a.
Ko ka jawo shi saboda na ɗora ta?
Ki tanaji abin da zaki je ki faɗa wa Allah na yaɗa barna da kika yi.
Ni ban yaɗa barna ba, ni ban yaɗa barna ba. Wani wai yaji, kuɗaɗen ci babu, kawai saboda rigima.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.